To madalla, yanzu lokacin da za a gyara zama domin a saurari labaran duniya. To da farko ga muhimman kanunsu. Kasashen India da Haɗaɗɗar Daular Larabawa sun cimma matsaya kan yin ciniki da kuɗaɗen ƙasashensu. Sojojin ƙasar Sudan sun ce a shirye suke su amince da duk wani shiri na kawo zaman lafiya a ƙasar Sudan. An garzaya da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zuwa asibiti bayan da yanke jiki ya faɗi a jiya. To yanzu kuma ga labaran dake-dake. Ƙasashen India da Haɗaɗɗar Daular Larabawa sun rataba hannu akan yarjejeniyar gudanar da harkoki na kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu a cikin kuɗaɗen ƙasashen su, da yadda za su rage dogaro da dalar Amurka. Kamfanin dillancin labaran Haɗaɗɗen Daular Larabawan ya ba da rahoton cewa a rataba hannu akan wannan yarjejeniyar ne yayin wata ziyara da Firaministan Indiyan Narendra Modi ya kai birnin Abu Dhabi na ƙasar Haɗaɗɗen Daular Larabawan a ranar jiya Asabar. Firaministan na India ya yi tattaki ne zuwa babban birnin ƙasar ta Emirate yadda yake komawa ƙasarsa daga ziyarar da kai birnin Paris na ƙasar Faransa. Ƙasashen biyu dai sun rataba hannu akan wata yarjejeniya wadda ta ba su damar danganta tsarin biyan kuɗaɗe a cikin sauri wanda ake kira da Unified Payments Interface ko kuma UPI a taƙaice, wanda inda take amfani da shi wajen biyan kuɗaɗen gaggawa. Yarjejeniyar fahimtar juna don inganta amfani da kuɗaɗe na cikin gida a tsakanin ƙasashen Haɗaɗɗe Daular Larabawan, wato rufi na Indiya da kuma dirham na Haɗaɗɗe Daular Larabawan, zai taimaka ma ƙasashen biyu wajen dogaro da kuɗaɗen ƙasashen su maimakon dogaro da ƙasashen ƙetare, musamman ma dalar Amurka. Mataimakin babban kwamandan sojin ƙasar Sudan Shamsuddin Alkabashi ya sanar da cewa sojin ƙasar a shirye suke da karɓar duk wani shiri wanda zai taimaka wajen dakatar da yaƙi da ƙasar take fama da shi. Kabashi ya bayyana cewa makircin da ake kullawa ƙasar Sudan yana da girma, kuma sojin ƙasar suna gudanar da aikin su a bisa tsari wanda kundin tsarin mulki na ƙasar ta Sudan ya ba su damar gudanar da ayyukan a haka. Ya ƙara cewa mana goyon bayan faɗaɗa duk wata tattaunawa wadda za ta kai ga wanzar da zaman lafiya a ƙasar Sudan da kuma dakatar da yaƙi. Ya ce ɓangarori daban-daban suna iyakacin ƙoƙarinsu, kuma sojin ƙasar ta Sudan suna bayar da goyon baya ga duk wani yunkuri wanda zai taimaka wajen kawo fahimtar juna tsakanin ɓangaren da suke rikici da junan. To jama'a masu harika da sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Shugaba Bola Ahmad Tinubu na tarayyar Najeriya ya kira ga lokacin shugabannin Afirka da su tashi tsaye wajen daƙile aukuwar juyin mulki da soji suke yi a wasu daga cikin ƙasashen da kuma tabbatar da wanzuwar dimokuraɗiyya a ƙasashen nahiyar Afirka. Tinubu ya buƙaci takwarorinsa da su mutunta 'yancin dimokuraɗiyya da kuma doka da oda da kuma wanzar da siyasa, musamman ma a wannan lokaci wanda aka fuskanci babban ƙalubale na annobar corona, wanda ya yi gagarumin tasiri ga harkoki na zamantakewar al'ummomin duniya da kuma matsaloli da suka shafi tsaro da kuma ɗumamar yanayi. Shugaba Tinubu ya yi wannan kira ne a taron tsakiyar shekara na gamayyar ƙungiyoyin haɗin kan Afirka da na rassan ƙungiyoyin tattalin arzikin ƙasashen yankin wanda suke gudanar da taron nasu a birnin Nairobi na ƙasar Kenya. A cikin kunshin bayanin da babban sakatare a ma'aikatar harkokin wajen Najeriya, Ambasada Adamu Ibrahim Lamuwa, ya gabatar, Tinubu ya buƙaci mahukuntan ƙasashen na Afirka da su tabbatar da sun mutunta batun sake sabunta mulkin dimokuraɗiyya. Shugaban na Najeriya, wanda ya kasance sabon shugaban ƙungiyar ECOWAS, ya ce ya kamata a yi watsi da batun juyin mulki a faɗin nahiyar Afirka, musamman ma a wannan lokaci wanda ake fama da matsaloli da suka shafi harkokin tsaro a ƙasashe daban-daban na Afirkan. Kafofin yada labarai na gwamnatin Yahudawan Isra'ila sun ba da rahotanni da ke cewa an garzaya da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zuwa asibiti bayan da ya girɗe jiki ya faɗi a jiya a some. Firaministan na Isra'ila Ya yi ƙorafin cewa yana fama da matsalan rashin wadataccen ruwa a cikin jikinsa, wanda kuma hakan yakan yi tasiri ga lafiyarsa. Majiyoyi a asibiti dai sun shaidawa jaridar Haaretz ta Isra'ilan cewa Benjamin Netanyahu dai yana cikin hankalinsa kuma yana fahimtar halin da ake ciki. Netanyahu ya shafe ranar Asabar jiya baki ɗayanta yana kwance a asibiti, sannan kuma an tabbatar da cewa akwai zazzaɓi mai zafi a jikinsa, kamar yadda ofishinsa ya tabbatar da hakan. Ba dai bayyana wanda zai karɓi ragamar mulki daga Netanyahu ba idan ya gaza ci gaba da gudanar da aikin nasa, yayin da ya naɗa shugaban jam'iyyar Shas Aryeh Deri a matsayin wanda zai tsaya masa a lokacin da yake karɓar magani a asibiti. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da Benjamin Netanyahu yake fuskantar matsin lamba na siyasa daga 'yan adawa da kuma jam'iyyu na Yahudawan Sahyoniya da suke hankoran ganin bayan salon mulkin sa da kuma yin kira da gudanar da zaɓen gaggawa a Isra'ilan. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.